Ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya waɗanda an san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan. Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi, har waɗansu abubuwa suke yi, su je su ɗebi kayayyakin al'umma, su kashe mutane, an san inda suke a zaune. Amma abin mamaki, yau sai ka ji su, gobe ka ji su. Da yawa ma sai ka ji an ɗauki mutane an tafi da su cikin daji. Kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba, a babur suke ɗauka su tafi da mutane. Shine mutanen nan suna nan sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan. Wasu ma sun fi manya-manyan jami'an tsaron suna. Mutanen da da yawa sanda suka fara, yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro suke zuwa su farfasa abubuwa a gurinsu, su kwata, su tafi da su. Bayan da za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai. Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum uku, ko babur 100 kaza da mutum uku. Sojan Najeriya guda nawa ne? Sojan 'yan sandan Najeriya guda nawa ne? Kwanan nan fa kake kowa ya ji cewar an kai 'yan sanda sama da 30,000 jiha Anambra a je a yi zaɓe. Ai wa'annan da yanda ake da kwakwaran tsari ne, ai daga can Anambra sai a wuce da su ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi ko wani guri wanda yake ake da irin wannan irin matsaloli. Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya, duka jama'a, bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu, kowa ya damu. Abin da ake so shine a zo a haɗa kai. Kuma an yi sa'a, sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da na ruwa, wanda Allah ya bani wata dama ne aiki da su, na san mutane ne zakakurai wanda suka sami horo na ƙwarai a ƙasar nan da ƙasashen duniya, wanda suka yi aiki a gurare da yawa. Abin da muke fata shine a ba su kayan aiki, a ba su goyon bayan da ya kamata na a kula da su, kuma a ƙarfafa musu gwiwa wajen su je su yi aikinsu. Muke fatan gwamnati za ta fito fiye da duk abin da take yi a baya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewar wannan al'amari an dakatar da shi. Ko shugaban ƙasa ya ce a yi ko bai ce a yi ba, dama an ɗauke ka, ana biyan ka, an horar da kai, aikinka ne, gashi ya taso. Na tabbata in shugabanni sun zauna aka samu cikakken tsari, wannan abin zai zama tarihi cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma shugaban ƙasa da sauran gwamnoni, kowa ya ɗauki mataki. Yanzu abin ba sharholiya ba ce, ba yawo a jirgin sama ba ne, ba zuwa a je a tafi gidan suna ko ɗaurin aure ba ne. Abin duk ya wuce wannan. Inda muke yanzu shine yaƙi ne na ƙwatar kai al'umma, ƙwatar al'umma, ƙwatar jihohi.